من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja zan tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala alhayyu alqayyum da ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai, da fassara Ƙur'ani daidai, da kuma aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu, yake nusantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayinsa da zai gafarta musu ya ‘yanta su zuwa ga aljanna a wannan wata mai albarka.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala addu'o'i da muke dare da rana, Allah ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da suka ci riban wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na alhayyu alqayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga iyayenmu.
Amin.
Allah ta'ala ya gafarta musu.
Amin.
Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama gare mu.
Amin.
Allah ta'ala ya yafe mana.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yafe musu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da suke dacewa da ayyuka na ƙwarai da suke yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da ikhlasi da koyi da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kasar mu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ya amintar da mu, ya ƙara mana albarka a Najeriya, ya ƙara mana arziki mai amfani a ƙasar. Dukkan wani abu na fitina ko bala'i ko sharri, Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga gare mu. Dukkan wani alheri ko arziki, Allah ta'ala ya ba wa ƙasar mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 24 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. Ya dai tabbata cewa Ramadana na dab da karewa. A yau dai kan na ji a ciki na cewa Ramadan ɗin kaɗan ya saura, tun da dai tsananin azumin duk yawan sa dai 30 ne. In aka jarrabe mu a bashi 29. So kaga kenan a halin da ake cewa ba ɗaya watan dukkanin watan Ramadan ya ƙare saura kwana 6 ko ma kwana 5. To kaga abin da ake maganan 30 ko 29 ana zaren daidaya ya saura 5 ko 6, ai maganar tabbas abin ya zo karewa. Allah ta'ala ya sa mun dace. Allah ta'ala ya sa mun dace. Allah ta'ala ya sa mun dace.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء هذا الشهر المبارك.
آمين.
اللهم لا عزة لنا إلا عزتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك. اللهم وفقنا بهذا الشهر المبارك. Allah ta'ala ya sa mun ci riban wannan wata. Allah ta'ala ya sa mun ci riban wannan wata. Allah ka sa ba mu yi asarar wata Ramadan ba. Allah ka sa ba mu yi asarar wannan wata ba. Allah ka sa ba mu yi asarar wata Ramadan ba. Allah, inda muka kuskure ka yafe mana. Allah ka sa ba mu yi asarar wata Ramadan ba. اللهم اجعلنا من عتقاء هذا الشهر. اللهم اجعلنا من عتقاء هذا الشهر. Akwai tambayoyi? Bismillah, ka tambayoyi. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam rayuwa mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan ayyuka da kuke yi, Allah ya saka shi a cikin mizanin ayyukanku na alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, menene hukuncin matar auren da sai ta ga dama take kwanciya da mijinta, alhali yana da bukatuwa gare ta, kuma yana tsoron kada hakan ya jefa shi a cikin wani yanayi? Don Allah malam, a ja kunnen mata da kyau. Allah ya karɓi ibadunmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Hadisi a Bukhari, hadisi na 4794, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat fabata ghadban alaiha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbiha. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce idan mai gida ya nemi iyalinsa da mu'amala ta aure, sai ta ƙi yarda da shi, sai ya kwanta yana mai fushi da ita a wannan dare gaba ɗayansa har gari ya waye, mala'iku suna tsine mata albarka. Mala'iku suna me? Suna tsine mata albarka. Don haka kenan wanda ke bayyana haramun ne rashin yadda da mai gida matuƙar akwai aure tsakani. Abinda kuma nake tunatarwa ga magidanta shine, kuma Bahaushe ce in an bi ta barawo a bi ta mabi sawu. Sai mu duba, shin mu mazan mun tsaya da haƙoƙin da Allah ya ɗora mana? Ba zai ka bar mace da ciyar da gida ba, da biyan kuɗin makarantar 'ya'ya, da sayan magani, kana da hali ka ƙi, kuma ka ce kana buƙatar ta amince da kai. Abin da shari'a ke wajata shine namiji da ya kwatanta sauke nauyi. Yin daidai sai Allah. Zai miki kuskure, zaki masa kuskure, amma yana kwatantawa, yana iya ƙoƙarinsa, yana zuwa ya nemo halal ya bayar, in bai samu bai ba da haƙuri. A wannan halin kika kishi, kina iya shiga cikin la'ana ta mala'iku, Allah ya kare. Amma mu maza kuma da yawa ba sa sauke haƙƙin matan da ke kansu. Yadda fa shari'a ta ce idan ka buƙace ta ta amince, kai ma kuma ya dace idan ta buƙace ka kai me? Ta amince. Akwai mazan da ke zama da iyalansu wata 1, 2, 3, 4, 5, 6, shekara, shekara 2 ba mu'amala ta aure. Wannan kenan an ci an shiga haƙƙin matansu ba. Ita shari'a ba tana kare wai haƙƙin ka kai kaɗai ba, ita shari'a ta kare haƙƙin kowa da kowa. A cikin musulunci ko kadangare an kare haƙƙinsa. Cinnaka da ka sani, wallahi azim, addini ya kare masa haƙƙinsa, bare kuma ita matar da ka aura. So da haka ka'ida, In namiji yana kyautatawa mace, yana zama da ita da kyautatawa, abu ne mai sauƙi ta amince da shi. Ƙur'ani ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su da kyautata. Wannan cikin Suratul Nisa, wani ɓangare na aya ta 19. Allah ya ce ku rayu da su da kyautatawa. Ka kyautata mata? Ababe da dama muna so mata su mana, amma mu maza ba kullum muke yi ba. Na farko, duk namiji yana so iyalinsa ta riƙa masa gaye, amma tsakani da Allah, kana mata gaye? Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa kuntu atazayyanu li zawjati kama uhibbu an tatazayyana li. Ina kura a daka wa iyalina na yi gaye, in zauna mata kamar yadda nake buƙata ta yi gaye ta zauna in ganta. Maza, mu tambayi kowa, ba sai ka ban amsa ba. In tambayi kai na ƙara ma ya tambayi kansa, kowa ya tambaya, don Allah, kana gaye ka zauna a gida? Ba sai ka amsa mun ba. Na biyu, kana ɗaukan nauyin abincinta yadda ya dace gwargwadon abin da Allah ya baka? Kana tufatar da ita yadda shari'a ta karantar gwargwadon abin da Allah ya baka? Kana ɗaukan hidimar 'ya'yanka gwargwadon da shari'a ta ce ka ɗauki nauyinsu? Idan matan sun kai biyu ko uku ko huɗu, kana kwatanta adalci yadda addini ya ce ka kwatanta? Daidai sai Allah, amma dole ka kwatanta. Kana kwatantawa? Duk waɗannan abubuwan sai mu tambayi kanmu. Irin haƙoƙin da Allah ya ce mata su yi mana, mu ma irinsu ne aka ce mu musu. Wala kunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna. Wannan cikin Bakara kenan, aya wani ɓangaren aya ta 228. So kaga a waɗannan ayoyi duka sun nuna haƙoƙin da Allah ya ɗora namu a kansu, haka ya ɗora nasu a kanmu. So kula ga wannan, ba daidai ba ne mace ta yarda da miji. In ta yi, tana iya shiga cikin la'anta. Abinda muka sani a musulunci, ko da neman ta a cikin hali ma da bai dace ba, sai da ce masa bismillah. Suna tafiya a kan raƙumi, sai ya juya ya ce, "Wancan, bismillah." Sai ya ce, sai da ce, "To, bismillah." Shi zai fiye ce, "To, ta ya za a yi?" Sai da ce, "Sai ka koya mini." Amma ki tsaya ce, "To, ta ya za a kan raƙumi? Wannan ba naki ba ne. Bismillah." Ita bismillah. In ma kuna tafiya sama ne can Mars, wani space, ya ce miki bismillah, ki ce bismillah. Yayi za a sai ki ce, "Koya mini, ni ɗaliba ce." Wataƙila ku ne masu work experience. Ba a musu, sai duk abin da ya ce sai ki ce bismillah, sai a ga yadda za a yi. Ko da a halin bai dace ba, shi sai ki ga yadda zai yi. To amma kuma haƙƙi ne, duk kunyar mace, idan ka buƙaci kuma tana da buƙatuwa gare ka, ba sai ta faɗa ba. Mata suna da kunya, buƙatar tana iya fin naka, amma yadda kai za ka nuna ita, wata ba za ta iya nunawa ba. Sai dai kai ka gane psychologically, ka gane tana da wata buƙatuwa. Amma kar ka zauna ka daƙiƙance wai komai abu sai an fito an gaya maka shi ɓoro-ɓoro. Ba haka ake ba. Su ana kula da psychology su ne a gane. So mu kiyaye haƙoƙinsu kamar yadda muke fatan su kiyaye namu. Duk lokacin da ka ba wa iyali haƙƙi, a cikin kashi 90 cikin 100, insha Allah za su kwatanta baka haƙƙi. Wannan kuma ba ina nufin cewa kar mace ta amince da miji ba ne. Ki yi ƙoƙari a ko me yake muzanta miki, ki bashi haƙoƙinsa, Allah ta'ala zai karɓo miki naki. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam girma da ɗaukaka, ya yi mishi tsari da mahassada. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mata da miji ne suka gano genotype ɗinsu duka AS ne bayan sun haifi first born ɗinsu, ɗan farko kenan, wanda cikin ikon Allah ya zama shi ma AS. Doctors suka ba mu options guda biyu in muna son ƙarin lafiyayyun yara kamar haka. Na farko, mu yi IVF, sai a yi screening din genotype din embryos kafin a zaɓi AA ko AS, a yi transfer a womb, a cikin mahaifa kenan. Ko kuma na biyu, a bari sai an samu ciki, in ya kai 11 weeks ana iya screening sample din placenta a gano genotype din. In AS ne, sai a yi terminating cikin. Mun zaɓi IVF option ɗin, muka nemo loan, muka gwada har wajen naira miliyan 3. IVF ɗin ya yi failing, bai yiwu ba kenan.
Muka ƙara komawa mu biyu second time. Kawai ba tsammani muna cikin shirin IVF ɗin, kawai na samu ciki naturally. Na yi screening cikin, na yi ta addu'a har Allah ya bani second namiji, wanda a lokacin don saboda jin daɗin tafsir ɗin malam na sa mishi nickname Sheikh Pantami. Babbar magana. To, wa ya gaya miki ni din Sheikh ne? Har ma ka taɓa jin na ce ni shehi ne? Ai ni din ma ba shehi ba ne, ni ma ɗan ƙaramin almajiri ne. Abinda Bahaushe ke cewa wai bara uwar Nuhu. Babu abun ko? Sai dai muna tare da aramomi masu abun, suna ɗan gutsura mana kaɗan kaɗan. Bara uwar Nuhu ne abun. To Allah yi wa ɗan albarka. Allah ta'ala ya sa ya zama wani fadilatu Sheikh babba babba, insha Allah, ba irin mu 'yan ƙananan almajirai ba. Cikin ikon Allah, Allah ya karɓi addu'ar mu, shi ma AS ne. Shin za mu iya gwada option ɗin screening cikin a 11 weeks a kuma cire cikin in SS ne ba tare da mun zama masu laifi ba? To, a cikin fatawa ta Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 21, namba na 450, sun amsa tambaya irin wannan akan genotype, cewa SS carrier ne, a SS sickler ne, SS sickler ne, AS carrier ne, AA kuma shine normal. So akan cire ciki idan an yi screening an gane, sun kafa hujja da hadisi na Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 3204, riwayar Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, gashi nan ma a cikin Arba'una Hadith, hadisi na 4, cewa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayunfakhu fihi ar-ruh fayu'maru bi arba'i kalimatin, zuwa ƙarshe. A wannan hadisi suka ce zangon halittar ɗan adam bisa ga nassin hadisi matakai huɗu ne. Zangon farko shine ruwan halittar namiji da mace da aka hada. Mun fahimci ruwan halittar ko? Daga wannan idan ya kai kwana nawa? 40, sai kuma a mai da shi mai gudan jini. Daga gudan jini sai koma mai a kwana 40 sai zama mai gudan tsoka. Daga nan tsokar sai a sa kashi a hura rai a ciki. Sai suka ce a ƙa'ida a musulunci ana iya cire ciki, amma sai an cika wasu sharuɗa kamar haka. Na farko, sharaɗin ya zama ba don tsoron talauci ba ne. Wannan an kore shi kai tsaye, ba wai don tsoron talauci ba ne. Na biyu, ya zama bincike ne na likita amintacce, adali, mai amana, da ya bayyana rashin cire cikin zai iya halakar da mahaifiya ko ya cutar da ita, ko kuma abin da za a haifa ɗin zai zama abu ne da ake tsammanin ba zai iya rayuwa a ciki ba. Sai suka ce to genotype idan ya zama SS ne, yana causing, yana damaging organs, akwai gaban mutum da ke iya kashewa gaba ɗaya. Na biyu, na iya sa stroke mutum gaba ɗaya, kuma yana iya kawo sanadin ajalin mutum idan ya dace da hukuncin Allah. Sai suka ce to issue na SS ga waɗanda suke da shi, ko da suna bayan ƙasa, ba su cika rayuwa a matsayin mutane kamar saura ba, suna samun naƙasu mai muni. Dogaro da wannan suka ce idan a gaba na farko aka tabbatar haka ne, in ciki bai wuce kwana 40 ba, to a lokacin yana ruwan halitta ne na namiji da mace, ya fi kowane zango sauƙi na a cire shi. Idan ya kai gudan jini, to an riga an fara process da stages na halittansa, to kin a cire shi yana ƙaruwa. In ya kai tsoka yana ƙaruwa, in ya kai 120 days ya fi hatsari. So a nan 11 weeks, muka yi 11 weeks zai zama ya ba mu nawa? Zai ba mu kwana 77. Kun ga malam fa digirinsa a lissafi ne take faɗa. So 77 days kaga zai baka wata 2 da kaman kwana nawa? Kwana 17. So ala ayi halin ya shiga wani zango? Yana zango na biyu.
Yana gudan jini bai je tsoka ba. Ya fita zangon farko da ya fi kowanne sauƙi, ya je zango na biyu, amma bai je zango na uku da ya fi kowanne hatsari ba. Sai suka ce in ya tabbata akwai cutarwa da ɗan da za a haifa bayi da lafiya, kuma likita aminta da shi, aka cire a wannan zangon, insha Allah ta'ala ba aikata haramun ba. Saboda me? Saboda in kwa ba haka ba, suka ce to sai dai a yi haƙuri a haife shi, amma sai a yi stem cell. A stem cells ana iya cire cells ɗin da suke jikinsa waɗanda ake ga su suke da wannan cuta, sai a yi replacing ɗinsu da wasu. To aka yi sa'a ana samun sauƙi, amma ba kuma kullum ake dacewa a wannan ba. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shi ya bar wa kansa sani. Za mu tashi a darasi na 24 insha Allah. Muna cikin Suratul Baqara, Suratu Ali Imrana insha Allah ta'ala. Alamma, in dai ka gano ina za a tashi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Jazakumullahu khaira. Za mu tashi kan aya ta 22. Aya tana da alaka da aya ta 20. Injiniya, ko ka yi sahur kuwa? Ina ga baka yi sahur ba ko? Ina ga ta 22 ne. Don na san aya ta 21 nan kamar jiya mun yi magana a kai. Fabashirhum bi azabin alim, mun yi magana a kai, muka tashi har muke bayanin azaba. Arama ya kara mana da taimakon aya ma na zuƙin naka. Ula'ikan ladina da Allah ya kira waɗanda suke karyata ayoyin Allah ta'ala, suke kashe annaba babu haƙƙi, suke kashe salihan bayi, suke kashe jama'a da suke umarni da adalci. Allah ta'ala ya ce a musu a bushara da azaba mai raɗaɗi. Sai ce ula'ika, masu irin waɗancan siffofin. Me yasa aka nuna su nesa? Saboda ana so ka nisanci aikin.
Alladhina, waɗanda, habitat a'maluhum, ayyukansu suka lalace, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, kuma a lahira ma ya lalace. Aikinsu ya lalace a duniya kuma ya lalace a ina? A lahira. Wa ma lahum min nasirin, ba su da mai taimakon su. Dukkan wanda ya karyata ayoyi na Allah subhanahu wata'ala shi ake nufin ridda. In yayi riddan sai ya gane daga baya ya koma, to a musulunci ana iya yafe masa. Amma hatsarin ridda shine mutum ya yi ridda ya mutu yana cikin ridda. Har ma za ka iya mana kowa?
والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya saka da ya dan sa kan haka da aka dan yi haka sai ya dawo kan hanya. In mutum ya kware a abu dama yana da saukin da shi. Wani lokaci motsi kawai za ka sai ya gane, sai ka ga ya zo ya ɗauki hannun hanyar sosai. Allah ya albarka a Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Ayar da ya kawo tana da munasaba da wannan, ma iya ɗaukar ko da rabinta cikin Suratul Baqara ko aya ta 217. Allah ta'ala ya ce wa may yartadid minkum, wa fi qira'atin wa may yartadda minkum an dinihi, wanda yayi ridda a cikin ku ya bar addinin sa, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana mai bijirewa Allah, sai ce ne fa ulaika habitat a'maluhum. Masu irin waɗannan ayyuka shine dukkan ayyukan su lalace a ina? Fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Abinda muke koya shine ridda na bata aiki. Idan mutum yau ya aikin alheri miliyan 100, idan ya yi ridda duk aikin ya lalace. An za a yi resetting ɗinsa ne gaba ɗaya, ya lalace duk aikin da ya yi. Ita ridda automatically take lalata aikin mutum. Kuma Allah ya ce su ne ma'abota wuta, Allah ya kare mu. Shi yasa abu ɗaya da yake da munasaba da wannan, wallahi al'azim, babu abun da ke da wahala a rayuwa irin imani da Allah da dawwama a kansa. Yanzu hanyoyin ridda suna da yawa, mutum sai ma bai sani ba saboda jahilci. Ababe da dama suna faruwa. To imani da Allah da kuma tabbatuwa akan tabbatuwan nan ya mafi imanin wahala. A samu wannan dawwama, consistency akan imani, ba abin da ya kai shi tsada. Shi yasa duk abin da mutum zai a rayuwa, musamman musamman idan kwanaki na karuwa, to uzuri ana yankewa mutum, sai mutum ya yi kafa kafa. Kuma shi shaidan ya fi mu dabara. In ba wai imanin ka riƙe ba, in ka ce wai da barbaro za ku yi, wallahi zai kai ka ya baro ka. In dai da dabara ne, ba mai iya jajja da shaidan. Da me za ka yi nasara kansa? Shi ne in ka riƙe Allah, kana da wanda ya fi shaidan. Amma in dai ka ce wai za ka bar addinin, sai ka riƙa wayo, ka ce bari ka sheke aya sai ka kusa mutuwa tukunna sai ka gyara, to sai ka ji ka a rami an dora maka itatuwa da ganye ana marrabuka ma dinuka, baka ankara ba. Saboda me? Ba wanda ya san shi zai tafi. In dai wai kace za ka wai imaninka da Allah za ka mai da shi dabara, bari in yi ta abin da nake so sai na yi sai in tuba, to shaidan a nan ya gama da kai. Dabara ka dai shine kawai tun farko riƙe Allah. Da daɗi babu daɗi, kana matashi ka tsufa, a birni kake ko ƙauye, kana da kuɗi ba ka da shi, da mulki talaka kake, ko me kake, riƙe Allah. To in ka riƙe Allah ɗin kuma daga nan ka gama da shaidan. Kuma shi shaidan fa bai rabuwa da kai har sai ka zo za ka bar duniya ma. A lokacin yake matsawa, yake sa maka pressure iyaka. Lokacin da mala'ikan mutuwa yake tafiya daga shaidan ya gani, to a lokacin hankalinsa yake tashi, zai zo ya ga duk ƙoƙarin da zai sai ya raba ka da imaninka. Mala'ikan mutuwa na zuwa, shi yana zuwa. Akwai wata kissa ta Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, wanda ya zo shi ɗansa ya ɗauka kamar ajali ne zo babansa, sai yana cewa baban, "La ilaha illallah, la ilaha illallah."
Uban sai na ce la la la, hankalin ɗan ya tashi. Kana ce masa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, yana cewa la, ai abu ne mai tada hankali. Daga baya Allah ta'ala ya sa ya farfado, sai ya ce wa ɗan, na fahimci hankalinka ya tashi, kana ban kalmar shahada ina cewa la. Yace ba da kai nake ba, da shedan nake. Yayi ta ƙoƙarin ya maida ni mushriki, in karyata Allah bai yi nasara ba, in zama mushriki bai yi nasara ba, ya maida ni dan biɗa ban yi nasara ba, yayi kaza, sai ya zo mun da wata siffar da bai taba zuwa mini ba. Yana tsammanin ajali na yayi. Shine yake ce mun, kai Ahmad, kai bawan Allah ne, ina da yaƙinin dole sai Allah ya baka aljanna saboda aikinka ya kai ka shiga aljanna. Sai nake ce masa la, aiki na bai kai shiga aljanna. Sai ka ɗauka da kai nake magana. Saboda me? Yana so yaudare shi ya gamsu cewa yanzu shi din shi ne. Idan ka yaudara aikin ka zai kai ka aljanna, za ka shiga aljanna? Ba mutumin da aikinsa zai kai shi aljanna, tun da fiyayyen halitta ma ya yi itirafin aikinsa ba zai kai shi aljanna ba, iya buƙatar rahamar Allah ta kai shi. So duk a nan ƙoƙari muke yi, in mun tattara ladanmu, dan abin da ya kasa sai a haɗa mana rahamar Allah sai ta tura mu insha Allah. Amma ba wai tsagwaran aikinka zai kai ka ba. In tsagwaran aikinka ne zai kai ka, to duk aikinmu bai kai iskar da muke shaƙa oxygen ba, bai kai wannan ni'imar ita kaɗai ba. Tsagwaran aikinmu bai kai ita ba. Kar ka yi maganar ni'imar ido, ni'imar kunne, ni'imar hanci, ni'imar baki. So shi sa shi shedan yana da dabara. Me yake so? Ya ga duk aikin mutum ya lalace. Shi yasa Allah ya ce ulaiikal ladina habitat a'maluhum, waɗannan ayyukansu sun lalace, fi duniya, a duniya, wal akhirah, da lahira. Duniya da lahira duka aikin ya lalace. Kuma wa malahum min nasirina, ba su da mataimaki, saboda ba mutumin da zai iya zuwa gaba ga Allah ya kare ka a filin kiyama, kowa ta kansa yake. Allah ta'ala, Allah shi samu wani lafiya. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Alam tara, ba ka yi dubi ba, ila alladhina, zuwa ga waɗanda utu, aka ba su nasiban minal kitabi, wani rabo daga littafi, yud'auna, ana kiransu, ila kitabillah, zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, dan yi hukunci tsakaninsu, thumma yatawalla fariqun minhum, sai wani ɓangare daga cikinsu ya juya da baya, wa hum mu'riduna, alhali suna masu bijirewa. Alam tara, bakai wannan alif din lil istifham ne, amma ana kiransa istifhamu ta'ajjub, wato tambayan mamaki. In za ka yi mamaki, to yi mamakin mutumin nan. Shine wa? Alladina, waɗanda, kalle su, kai dubi zuwa gare su, ko ganin ido in kana da ikon ganin su, ko kuma kai ganin mai ganin zuciya, ka sawwara hotonsu, ga sunan yudu auna utu nasiban min alkitabi, waɗanda aka ba su wani rabo daga littafi. Wannan utu nasiban din yashtamilu alqalil wal kathir, ko aka ba su ɗan ilimi kaɗan ko mai yawa daga littafi. Wani littafi? Daga cikin alkutubu samawiyya da suka rigayi Ƙur'ani. Saboda asalin kutubu samawiyya, ko an jirkita su, zaka samu sashin su na gaskata sashi. Kuma duk yadda aka yi aka jirkita, sai kaga akwai wuraren da akwai ƙashin gaskiya a cikinsu. To shine ya ce an ba su nasiban min alkitab. Nasiban min alkitab shine al-ilmu, bi ma'ana alam tara ila alladhina utu al-ilm, ba kai dubi zuwa ga wanda aka ba su ilimi ba daga cikin me? Daga cikin littafi. Wannan littafin ya zama at-Taura ko ya zama Linjila ko abin da ya kama da wannan. To at-ta'ajjub, me za ka yi mamaki? Mamaki shine yud'auna ila kitabillah, sai ake kiransu zuwa ga Qur'ani, cewa ku duba littafin hannunku, ku duba Qur'ani, yusaddiqu ba'dahu ba'dan, sashin na gaskata sashi, shine yud'auna. To wannan shine abin mamaki, ana kiransu ila kitabillah, zuwa ga imani da Qur'ani da Allah ya saukar, li yahkuma bainahum, dan yi hukunci tsakaninsu. Thumma yatawalla fariqun minhum, sai wani ɓangare ya juya da baya. Shi Qur'ani Idan aka waye gari zama ana hukunci da Qur'ani, wanda yake musulmi wajibi ne Qur'ani ya masa hukunci. Wanda yake ba musulmi ba, a ka'ida ana ba shi zaɓi. Ko da ƙasar musulmi sai ce kana son hukuncin Qur'anin, ya ce eh, sai a masan, ya ce a, sai a yi me? Sai a bashi. Amma waɗanda suka rayu da fiyayyen halitta kamar Yahudun Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, su suka kawo kan suka ce a musu hukunci da Qur'ani. Dan me suka ce? Saboda babu adalci a duniya kamar sa. Yanzu min babin misal, zan ba da misali ɗaya. Akwai bai Yahudi da amince a masa hukunci da Qur'ani. Me ke faruwa? Bai gida, sai wani ya zo ya sa masa wani abu da aka sace a gidansa ya ɓoye, bai sani ba. Da ya dawo gida sai aka yi sata a Madina, sai fiyayyen halitta ya sa a je a nemo abu. Da aka zo gidansa, shi yana sake ya san bai yi sata ba. An zo duba, sai ce ku shigo ku duba, ya ba su iko. Aka shigo, ya buɗe ɗaki, ana duba sai aka samu sulken da aka sace a ɗakinsa, kuma har ga Allah bai sata ba, kuma a cikin ɗakinsa, kuma shi ya buɗe ɗakin. Abin da ake cewa wai an kulla ɗaki da me? Da ɓarawo. To shi bai sani ba, an sa kayan sata kuma ya kulla ɗakinsa, kuma shi ya zo ya buɗe. Aka ba ga fiye Allah samu a wurin wani, sai ce ya amince da shari'ar Qur'ani? Aka ce ya amince. Sai fiyayyen halitta ya ce a masa hukunci. Menene hukuncin? Menene hukuncin? To manzo Allah sai ya ce a masa hukunci tunda ya amince. Me dalilin ya ce a yi? Saboda akwai abin da Qur'ani ya karantar wanda ilimi na lauyanci yanzu ya karantar, shine circumstantial evidence. Circumstantial evidence shine wata hujja ce amma circumstance ya sa wannan hujjar ta zama evidence. Shine me circumstantial evidence a nan? Mutum ɗakinsa ne, shi ya kulle kuma ya buɗe aka samu kaya a ciki, ta yaya za ka cire shi a zargi? Shine circumstantial evidence. Wato wata ƙarina, dalili da ya sa ba ka da hujja kai tsaye ka ce haka ne, amma ko ba za ka iya kore hakan ba. Ana cikin za'amar hukunci sai Allah ya saukar da ayoyi akalla guda 19 a cikin Suratun Nisa, yana wanke ba Yahudan, yana kare shi, yana protecting ɗinsa, yana cewa ƙarya aka masa, ba shi ya sata ba, wani ne ya sata ya kai ɗakinsa ya kulle. Don Allah, in ba adalcin musulunci ba, ina za a yi haka? Yau muna da aya kusan guda 19 a Nisa'i Allah ya saukar don ya kare haƙƙin ba Yahude a kan ƙaryar da aka masa bai laifi ba. Shi yasa shi adalcin musulunci dole ne ka yi wa kowa in kai musulmi ne, da mai son ka da mai ƙinka, dole ka musu adalci. Da wanda kuke addini ɗaya da wanda baya addinin ka ɗaya, dole sai ka masa adalci. Da wanda yake garinku da ba ɗan garinku ba, dole sai ka musu adalci. Da babanka da mahaifiyarka da ɗanka da maƙiyinka, dole sai ka musu adalci. Shi musulunci adalcinsa ba wai sai ga wane da wane ba. In mutum ya ce duk duniya kai ne number one maƙiyinsa, to in musulunci ake, in ka zo hukunci dole ka masa adalci. In haƙƙinsa ne, dole ka bashi. Haba, in ba musulunci ba, ina aka taba haka? Dole sai ka bashi. Ya kalle ka ya ce ni maƙiyinka ne, na'am, amma in kai shugaba ne, dole sai ka bashi haƙƙinsa. Ba za ka hana shi don ya ce shi maƙiyinka ba ne, dole ka bashi duk abin da ya cancanta a bashi. In kuma zalunta sa ka yi, sai ka kwato masa haƙƙinsa ko da maƙiyinka ne. Shi ne Allah ta'ala ya ce liyahkuma bainahum, dan yi hukunci tsakaninsu. Thumma yatawalla fariqun minhum, sai wani ɓangare daga cikinsu suka juya da baya, wa hum mu'riduna, alhali suna masu bijirewa. Me yasa ake mamaki? Saboda suna ɗauke da ilimi, amma ilimin ya zama mai hayaniya da bankaura.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Wannan cikin Suratul Jumu'a aya ta 5 ko? Mai Allah ta'ala ya ce? Mathaluhum ka mathalil ladina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha ka mathalil himari yahmilu asfara.
Bi'isa masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatillah. Shine muhallu shahid. Misalin su shine misalin kamar me? Hummilu Taurata, wanda aka dora masa a taura amma kuma bai fahimce ta ba. Ya ɗauki a taura bai fahimta ba. Da su ake ba da misalin nan da al-yahudu sun karanta at-taura amma suka karyata Annabi Isa, suka karyata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga bai musu amfani ba. Kaman ya zama kaman jaki ne da aka dora masa kayan karatu. Zai fahimta? Ba zai fahimta ba. In ka dora wa jaki littattafai, zai taba zama malami? In ka buɗe wa jakuna aji, aka zo aka ɗaur, aka jera su, aka ba sa musu sunan mutane, aka ɗinka musu uniform, aka ba su malami da kwamfuta, zai jaki ya karatu? Ba zai yi ba. Saboda shi jaki bai sani ba, amma ya san bai sani ba. Shi asali jaki ba a musu da shi. Daga kaga fiskar jaki ka san jaki ya amince shi jaki ne. Shi yasa yake da peace of mind, ba a rikici da shi. An yi wani mutum jahili, amma sai ɗauki kansa malami, ana ce masa Tuma. Sai ɗauki kansa babban malami, amma bai san komai ba, yana kuma da jaki yana hawa. Shi ne jakinsa ya ce wai lau an safar dahar kuntu arkab fa innani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkabun. Jakin ya ce da dai zamani, da dai duniya da adalci, da bai dace tu mai hau kaina ba, dan shi jahili ne, bai san shi jahili ba ne, amma ni jaki jahili ne, Allah ya sa na san jahili ne, so da haka ni yanzu na fi shi ilimi, don na san ban sanin ba ma ilimi ne, amma kuma shi yake hawa kaina don zalunci. Amma da Tuma ne zai bar hau kansa, tunda bai sani ba, bai san bai sani ba, ni ban sani ba, amma na san ban sani ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya raba mu da jahilci. Allahumma allimna ma yanfa'una. Allahumma allimna ma yanfa'una. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa. Allah ya kare mu daga ilimin da bai da amfani. Na'am, don haka sai wani ɓangare ya juya. Abin mamaki shine duk inda kake da wani ɓangaren ilimi, in ƙarin ilimi ya zo maka sai ka fahimta. Kana da MBBS professors a area ka suna magana ko consultants, ko ilimin ka bai kai ba, dan foundation da ka samu ya dace sa ka fahimci me suke yi. In suka ƙara ma ilimi sai ka karɓa. Kana zaune dan haddanka dan mai ta sa'a nuna ko kuma sabbi isma rabbika na ale, sai ka ji aramomi suna musaffa suna magana akan ayoyi, ba za ka yi musu ba, sai ka koma gefe a dan ƙara maka. To haka ake so. To su matsalar su suna da wani ɓangare na kutubu samawiyya, amma kuma sun karyata Qur'ani, kuma Qur'anin ya zo ya tabbatar da wasu abubuwan da ke tare da su, wanda shine babban dalilin da yasa ya dace masu amince da shi, tunda ba wai ya warware komai ba ne, akwai ababe da dama da ya tabbatar. Allah ta'ala ya ba mu ikon karɓan gaskiya a ko ina ta zo mana, kuma daga bakin kowa ta zo ta. Na'am.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Zalika, kasancewan wannan, bi annahum, dan su, qalu, suka ce, lan tamassana nar, wuta ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'adudat, sai ɗan kwanaki kaɗan. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna, abinda suke kirkira na soki burutsu ya yaudare su a addini kuma bai musu amfanin komai ba. Zalika, wancan, amma namiji, me ake nunawa? Shine wannan tunanin nasu, sun mai tawalla fariqun minhum dum. Wannan abin da suka yi suka juya wa gaskiya baya, bi annahum, da cewa lalle su, kalu, suka ce, su waɗanda suke tare da alkutubu samawiyya suka san Qur'ani gaskiya ne suka ƙaryata, suka ce lan tamassanan naru, wuta ba za ta shafe mu ba. In ma za ta shafe, suka ce illa ayyaman, in ma an shiga wutar ne yan kwanaki ne, ma'adudat, ai shine qala'il.
Ko ka ce ayyaman qala'il ko ayyaman qalila, duk yayi a Larabci. Mafhum? Suka ce in ma za a sa su a wuta, ai dan kaɗan ne, ba dan kaɗan ne ko za a shafa a mutum ba. To wannan a duniya ma mutum yana ɗan ƙonewa. Saboda me? Saboda ɗabi'arsu ta burace-burace, ga ƙarancin aiki, ga dogon buri da kuma tsananin hope. Sun fi kowa tabbacin aljanna. Shi ma Allah ta'ala sai an yi kamar za a masa wai dabara ne. In ma wutar ne, ai ɗan kaɗan zai saka, ai za mu ce kaza, za mu ce kaza. Ai ba abin da ke halakar da mutum kamar buri babu aiki. Allah ya kare mu daga wannan. Allah ya ce wa gharrahum, ya cuce su, ya yaudare su, fi dinihim, a cikin addininsu da suke yi, ma kanu yaftaruna, abin da suke kirkira. A wannan aya abin da muke fahimta shine cewa in kana musulmi, kana mai imani, kar ka kuskura ɓangare ɗaya ya rinjaye ka a cikin biyu. Shine kullum rayuwarka ta zama bainar raja ne wal khawf. An fi so a ce ar-raja wal khawf da a ce bainar khawfi wal raja, saboda raja din aka fi so a kira maka a wannan wurin. Menene raja da Hausa? Na'am, ya zama kwaɗayi, kana mai kwaɗayi da fata na za a shiga aljanna. Akwai kwaɗayi, akwai fata, sannan wal khawf, akwai kuma tsoro da firgitar za a iya shiga wuta. To haka rayuwa ta ake so da kasance. Kar ka yadda ɗaya rinjaye ka. In ka yadda kwaɗayi da fata ya rinjaye ka, a ce yanzu mai tsammanin shiga aljanna, ka ce ina ga dai za a samu ko 99.9%, to wallahi raja ya yaudare ka. Kuma mai yiwa kana azumi, kana bauta, a ce yaya kake ga shiga wuta, ka ce wutan nan fa ta kai 99%, to khawf, tsoro ya rinjaye ka. Ana so ka zama tsaka tsakiya ne. In ka kalli nan sai ka ce kai, aljanna nan fa akwai hope, kaga ayan nan, kaga hadisin nan can, kuma sai ka tuno wata sai ka ce kai, wannan kuma wutan ma ashe kusa take. To haka ake so ka kasance bainar raja wal khawf. Shi yasa Allah ya magana a Qur'ani sai nuna mana akwai rahama, akwai yafiya, akwai azaba, akwai wuta. Harama zai ba mu misali kenan.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Ilamu anna Allaha shadidul iqabi wa anna Allaha ghafurur rahim. Wannan wani sura ne? Ma'ida, aya ta nawa? Ta 98. Sai ta biyu kuma nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Wannan wani sura? Na'am, Hijir, aya ta nawa? Ayoyi nawa ne? Guda biyu ne, aya ta 49 da ta 50. Wannan misalai da aran ma ya ba mu, jazakumullahu khairan. Ka duba yadda Allah ya magana a ci ta farko ta Ma'ida aya ta 98, ya ce ilamu anna Allah shadidul iqab, ku sani Allah mai tsananin ukuba ne. Sai ya ce wa anna Allah kuma me? Huwal ghafurur rahim, kuma lalle shi Allah mai tsananin gafara ne, mai jinƙai ne. A cikin aya ɗaya ya ce shi shadidul iqab, mai tsananin ukuba ne, sai kuma bai ce wa annahu ba, sai ce wa annallaha, kuma shi Allah ya ƙara maimaita sunansa. Maimakon ya aiki da wakilin suna ma sai ya ƙara maimaita, sai ce kuma shi Allah ɗin mai gafara ne, mai jinƙai. Ilamu annallaha shadidul iqabi wa annallaha gafurur rahim. Wata magana sai Qur'ani wannan. Bai fice wa annahu ba, sai ce wa annan laha, dan ya nuna maka Allahn da ya ce shadidul iqab shine Allahn da ya ce gafurur rahim. Aya ta misali na biyu da aran ma ya ba mu shine na Hijir ko? Nabbi ibadi, annabi gayawa bayina, inni ana al-ghafurur rahim, lalle ni mai gafara ne, mai jin kai.
Kuma ka gaya musu wa anna azabi, lalle azaba ta kuma fa huwal azabul alim, azaba ce mai tsanani. Ga rahama ga azaba duka a wuri ne ake gaya maka. To haka ake so rayuwa ta zama. Shi yasa ko mai wa'azi ne ya zama kullum wa'azinsa aljanna da hadisan falala, malamai suka ce za a samu matsala da shi, sai mai da mutane kowa ɗauka ɗan aljanna ne. In mai wa'azi ya zama kullum ka zo waje da su bala'i ne, labarin wuta ne, khuzuhu fa gulluhu ne, kaza kaza ne, wuta tana da kaza every day, gaba ɗaya sai a mantar da kai aljanna, sai ka cire hope. To shine haka da za ka ce ka'ida ana wa'azi a taɓa nan a taɓa nan. In aka taɓo aljanna sai kai ta murmushi kana jin daɗi, cikin kuma sai ka ga ayar wuta, sai ka ji an daki kirjinka, sai ka zauna sosai ka ce to haka ake so ka kasance. To shi Qur'ani haka yake, kisa Allah yake mana wannan. Ka duba ayoyi waje ɗaya ne, kuma duba siffar aya. Idan labari za a bayar, ana so a fara ba da labari da ne da rahama da shi yasa ya ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. In kuma ana so a nuna girman Allah ne, me yake fara da shi? Janibin khawf. Ilamu anna Allah shadidul iqab. Saboda me? Saboda girman sa ake bayyanawa. So su wannan ne ba su yi ba, sai Allah ya ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna. Su sun riƙe ɗayan ne kawai, sun riƙe nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, Hijir aya ta 49, wa anna azabi ta 50, suka ce a sai suka kawar da kai, suka koma ta Ma'ida ta 98, suka ce ne wa anna Allaha ghafurur rahim. Farkon ayi suka ce a gutse ta wannan bai shafe mu ba. Ila mu anna Allaha shadidul iqab, suka ce a batta kawai mu mun ɗauki wa anna Allaha kawai ya ishe su, ghafurur rahim mu muke buƙata. To shine wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna. Na'am.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Fa kaifa, yaya zai kasance, idza jama'anahum, idan muka tara su, liyaumin, ga wani wuni, la raiba fihi, wanda babu tantama a cikinsa, dole zai faru, wa wufiyat, aka saka wa kullu nafsin, kowace rai, ma kasabat, abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, alhali ba za a zalunce su ba. Allah yana tunatar da mu da kiyama don mu shirya. Fa kaifa, yayi zai kasance, idza jama'anahum, idan muka tara su. Mun yi magana akan tarawa a wannan sura da muke magana, innaka jami'un nas li yawmin la raiba fi. Sura ba sai mun maimaita a nan ba. Idan Allah ya tara su li yawmin, wannan yawm din shine yawmul qiyama. An kira shi bin nakira ne don a nuna me? Don a nuna haƙiƙanin sanin haƙiƙanin wunin sai Allah ta'ala ne kada ya sani. Mu yanzu labari muke ji, amma filin kiyama aka je a nan za ka gane wallahi kiyama ba duniya ba ne. Duba farkon wasu surori kamar suratul Zalzala, Kuwirar da makamantansu, da suratul da makamantansu, ka duba farkon su: idza zulzilatil ardu, idza shamsu, idza sama'un. Ka karanta farko ka zauna kai tsam, za ka gane Allah wurin kiyama babbar magana ce. Yadda ake a filin kiyama yanzu, da Allah rana ta yi wa Allah laifi? Ƙasa ta yi? Wata ta yi? Ba su yi ba. Amma gabanin a tada mu, don kar mu musu, sai a tarwatsa su. Kaman kai ne, Allah ya kiyaye, an zo ana kamen masu wani laifi, sai zama kana bayan mai sai da kosai ce a kan tebur, ka zauna bayan ta. Jami'an tsaro da suka zo kama ka don su yi clearing hanya, sai aka yi bol da kaskonta na soya kosan, sai fada kwalbati inda kullun yake, da aka dake shi sai ji tsakiyar hanya ya fashe. Ita kanta mai kosan da aka hambari kujerar sai ta koma upside down, sai kujerar ta dami ta tsage biyu. Sai aka ce wannan wai ana clearing hanya ne before a zo wajen ka. Don Allah idan aka zo za ka yi musu? Allah ba mai musu. Ai gabanin a zo za ka miƙe ka kama hanya inda ake so ka je. To haka Allah yake yi wa rana, ba ta yi laifi ba, sai Allah yake sai idan shamsu kuwirat, hauta ranar nan sai a tarwatsa ta.
Ƙasar nan da kake gani a girgiza ta, sai ka tashi akan wata farar ƙasa kamar garin fulawa. Saman nan sai a yi kace-kace da ita. Kana kallo, wai me? Wai ana clearing hanya ne before a zo wajenmu. Wallahi clearing ko ake, wai kafin wa zai tsaya musu? Kuma ka tashi baka ga wani layin anguwarku ba, kana wai Maitama, ina ka ga Maitama a wurin? Ko kana wata anguwa, ina ka gani? An ka tashi akan farar ƙasa, ba inda ka ga hanyar Annur ko wani abu. Da ka ce ba magana, za ka wuce. Muna yara aka ce mana za mu yi gudun fanfalaki. Wallahi aka yi ta babu tsoro gudun fanfalaki. Na yi ta ɗiban yara abokanai muna zuwa fili muna gudu, wai mu koyi gudun fanfalaki, wai mu shirya wa kiyama. Haka muka yi tai muna ƙanana, wai kana gudun fanfalaki, wai duk duniya ka sai ya taɓo nan wurin. A anguwar mu akwai kwari, mu shiga yashi mu yi ta gudu, wai muna so duk duniya ya fara taɓo nan, mu koya gaba na aje filin kiyama. Lokacin yarinta tana mana wai koya za ka yi. Sanda mutum ya girma ya gane ashe ba koya ba ne, kowa automatically a filin kiyaman nan zai tashi abin da ake so. Za ka tashi ka je da kowane yare za a yi sabi aka za ka je kana ta yi. Kawai za ka je ka canja kana ta bayani. Kaga abin da ya sa baka koyi yare ba a duniya, ka je lahira kana yin sa. A ba ai magana babba ce. Yanzu ka jira ko a ce sai ka zo kana lecture da Chinanci baka koya ba, da Chinese. Dan Allah bala'i bai kai bala'i ba? Ai so duk abin da ake wa rana da wata ɗin nan da ka gani da ƙasa, wai sharan fage ne before a zo wajen mu. Ai ka sa aka zo wajen mu akwai babbar magana. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya samu cikin sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Wa wufiyat kullu nafsin, za a saka wa kowace rai ma kasabat, abin da ta aikata. Ranar keke da keke ne, adadin makin da ka ci haka ake baka, grade ɗinka haka za a baka. In A ka ci A ne, in B ne B ne, in C ne C ne, in F ne F ne. Wallahi ba mai canja maka a kiyama, keke da keke ne, daidai wa daida. Wa hum la yuzlamuna, dan a filin kiyama ba a zalunci. A duniya ana yi, amma a lahira ba a yi. Arama za ka ba da misali na abin da ya sauka na ayoyi.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Jazakum.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Arama haɗa mu da aiki. Saura ƙasa da minti 2 kuma ya kawo mana misalai har guda uku. Laifina ne ni ma da na jawo kaina. Ina mai ta bayani na ina na huta ko. Wa wudi alkitab wa tara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Wannan shine muhallin shahid. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Al mahalicinka ba zai zalunci kowa ba. Wannan zai zama cikin Suratul Kahfi aya ta 49. Aya ta biyu da ya kawo mana kuma cikin Suratul Taha ne ko? Wala yakhafu zulman wala hazma. Duk wanda ya aikata aiki yana mumini, wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman. Duk wanda ya aiki yana mai imani baya tsoron zalunci, ba wani abin da za a zalunce ka ba. Zai zama Suratu Taha kenan wannan ko, aya ta 112. Sai na uku misali da ya kawo, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Mahalicinka baya zaluntan kowa, ba mai zaluntan bayi ba ne. Allah baya zalunci. Wannan zai zama cikin Fussilat ko? Fussilat aya ta 46. Waɗannan misalai ne guda uku da suke fassara mana wannan Wa hum la yuzlamuna, cewa Allah ta'ala baya zaluntar kowa. Duk abin da kai na aiki da shi za a saka maka. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata alkhairi, ya kuma yafe mana inda muka kuskure, ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal du'ana wa du'a man sa'ala du'a minna. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والله تعالى أعلم.